Eh kai, Allah ya biya garin ne. Ya aiki? Ya kwana biyu?
Lafiya ƙalau wallahi. Ya kai ne?
Wallahi duk ba daɗi. Samu waje ka zauna mana. Dama wata tambaya nake da ita. Na tambaye wannan a jawon shi ma bai sani ba. Ko da ke tsaya tsayan kawai.
Kai ma fa ba sani kai ba fa.
To wai dan Allah in tambaye ka. Farallan alwala guda nawa ne?
Wallahi ni ma ban sani ba. Ai na kamar ga wani ustazi can ya taho.
Ok, eh, ustaz ɗin nan ba.
Eh.
Kuma faɗan gwanmu ne, ya kamata mu tambaye shi mu ƙaru fa.
Shi ne a gashi nan ya taho aya ƙara.
Ok, to bara ya zo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Ustaz.
Ya gari, ya al'amura, ya ibada kuma. Watan naga ina cikin tafiya, watan ainihin kun tsayar da ni. Allah ya sa da lafiya.
Lafiya da wallahi.
Lafiya ba lafiya ba, ustaz.
To Allah ya kiyaye.
San tambaya dai gare mu. Kuma an ce duk wanda ba tambaya jahili ne.
To Allah ya sa da na sani.
Mu kuma ba ma so mu kasance a cikin wannan layin.
Masha Allah.
Shi sa muke da tambaya.
To Allah ya sa da ya sa na sani.
Allah, sunnonin alula guda nawa ne, ustaz?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a ce matsayin ku na matasa. Yanzu a ce kuna makaranta in san samu ne. Ko yanzu a ce sunnonin alwala ba ku sani ba. Da a ce layin bin 'yan mata ne kwararo kwararo layi layi. A nan kowa ya sani. Yanzu dan Allah ka duba wannan magidancin. Wallahi in ka tara ko aure bai da shi.
Ya ba shi da aure.
Amma ka duba shi dan Allah ya zo ya tsaya a cikin ku. Wannan ba a wannan bane. Dan Allah a gyara. A gyara dan Allah. Ha ba.
Insha Allah.
Kuma kuna 'ya'yan musulmai, ka duba irin wannan aski da kaka yi. Dan Allah a gyara. A gyara. To yanzu zan faɗa muku iya daidai sanin da na kai. Sunnonin alwala. Wato sunnonin alwala. Masha Allah. Sunnonin alwala sanin da na musu. Ina yaro matashi. Na san sunnonin alwala guda bakwai ne. To amma dai yanzu ina tunanin sunnonin alwala sun kai guda 75.